Aikin sojawanmu a cikin wannan wata na Nuwambar da ya wuce a duka faɗin Nijar. Aiki da suka yi a jimulce cikin gaugawa na cewa sojawanmu sun kashe ɗan ta'adda 205, ɗan ta'adda 205 sojawanmu suka kashe su, suka aika su inda suka aika su. Sannan kuma mutum 136 wanda aka kama su suna hannun hukuma, ko masu ba 'yan ta'adda labari, ko kuma masu smuggle, ko kuma masu sai da ƙwaya, ko kuma masu yin wani abu kenan da tsakanin 'yan ta'addan da tsakanin masu yin wasu mujirmanci, mutum 136. Sojawanmu sun tsaida yin smuggle ko hidda mai a kai ma 'yan ta'adda, litir 57,000 suka kama. Sannan kuma bindigogi 26 da chargeur kinsu guda 15, kartushi 26,000 da wani abu aka kama. Sannan kuma da wayoyi wanda ake nannaɗawa wanda ba su tashi, an kama motuna, an kama comprimé na ƙwaya, an kama dame-dame na cocaine da sauran ƙwaya duka gaba ɗaya. Cikin tsaro ne wannan wanda sojawanmu suka yi, har cikin aikin da suka yi mai matuƙar muhimmanci kan mu manta a watan Nuwamba da suka raka convoy kin motoci citerne wanda suka hita da isansi daga Niamey har zuwa Bamako, sojawanmu suka raka su a wannan abun. Jinjina kullum ga sojawanmu, Force de Defense kinmu da dukan porteur kinmu kenan, muke musu kullum fatan alheri, Allah ya kare su dan su su kare mu, mu ma mu ci gaba da zirganiyar mu insha Allah cikin ƙasa cikin zaman lafiya. Nasara ga sojawanmu insha Allah. Yau ranar Juma'a nan 5 ga wannan watan har zuwa ranar 7 ga wannan watan na Disambar ana yin festival, biki kenan na Ayir da ake kiran shi a Iferouane a Agadez. Wannan taro ne wanda yake kawo al'adu, wanda yake dawo da tourism a cikin ƙasar mu Niger. Har manyan baƙi da za su zo cikin wannan taron, Prime Minister Burkina Faso déjà ya iso, akwai Prime Minister Mali shi ma zai zo kenan, Prime Minister mu na AES, sannan da ƙarin Prime Minister ƙasar Chadi da Prime Minister ƙasar Senegal Usman Sonko da kanshi, ana sa ran shi ma zai halarci wannan taron da sauran ministrorin su. Ministan raya al'adu namu na Niger tana nan déjà ta isa wurin tun jiya, da ministan raya al'adun ƙasar Chad ita ma tana nan. Su ma Burkina sun zo da nasu, babban tawaga ce za ta zo daga wa'annan ƙasashen da sauran ƙasashe da yawa wanda aka gayyata. Region kinmu na Agadez region ne cike da al'adu na artisanat, desert ita da kanta abu ne wanda ana iya aiki da shi a gyara wurin dan abun gashi a yi shi a yi tourism. Desert kinmu ba wani kaɗan ragewa ta yi ba da desert kin Dubai, kawai ruwa ne ya bambanta mu kenan. Mu ma a daidai yadda zan mu iya, muna iya gyara desert kinmu, muna iya gyara Niger, wuraren tourism daban-daban a kama a bunƙasa su, tunda yau tourism a cikin duka duniya abu ne wanda yake kawo ma ƙasashe maƙudan kuɗi kenan. Dai kam in kuna Niger ma kuna samun dama ku tai cikin wannan festival na Ayir insha Allah, ku samu wani souvenir kuma ku shakata ku gani abun kallo namu na al'adu namu na Niger musamman. Burkina Faso da hukuncin kisa. A Conseil des Ministres, taro na ministoci da ake yin shi kullum a fadan shugaban ƙasa, kuma wannan muna magana kenan Burkina Faso ne, sun dawo da hukuncin kisa a laifi na ta'addanci, laifi na cin amanar ƙasa da laifi na leƙen asirin ƙasa. Wannan abubuwa uku wanda in aka kama ka da su a cikin Burkina Faso, babu wani zancen wai a kai ka kaso a sasanta, riƙe ka kawai a kaso da za a yi shine a jiran maka shari'a, juju ya sabke maka hukunci, kisa ne, kashe mutum ne za a yi. Sauran hukunci su ne cewa na cin kuɗin ƙasa, na cin kuɗin aiki, za a sa mutane kaso, a yi musu tara mai tsanani daga miliyan 250 har zuwa miliyan 500 taron mutane za a ci wanda suke wasa da harkan kuɗin ƙasa, musamman ma kuɗi da ake zubawa na gine-gine da suke cinye su. Burkina Faso cikin gyara ne suka ce sun ratse yanzu shari'a ita ce ginin ƙasa, dole a yi adalci ga ƙasa, ga duka kowa da kowa, kuma duka wani azzalumi mai wasa da kuɗin ƙasa ko mai wasa da tsaron ƙasa, Burkina Faso ba za ta yi mishi rahama ba, kama shi za a yi, in hukuncin kisa ya haushi a kashe shi, in kuma wani babban hukunci ne mai tsanani na kaso ko na tara za a ɗora mishi. Adalci shi yake gina ƙasa, kuma mun gani masha Allah ga sunan sun tashi sun kama Burkina Faso. Da fatan mu ma insha Allah a Niger abubuwa da yawan nan, musamman ma harkan corruption da harkan cin kuɗin ƙasa da harkan espionage king da harkan ɓata sunan ƙasa, mu gani an ɗauki matakai na kirki, matakai kuma wanda za a riƙa application su a bisa duka mujrimin da aka kama kuma wane ne. Daga ofishin kare ne, ofishi da yake kula da kuɗi da ake ba retraité ko kuma wasu mutane wanda suka rasu, wanda dai ake kula da mutane wanda ma'aikata ne na hukuma amma yanzu ba su aikin.
An kama su ana zargin su na cewa wai a suna hidda kusan miliyar 3 ta sefa a kowane wata a Niger. Wai akwai ma'aikata wanda babu su, kawai a takarda ne, amma a gaskiyance babu su, 2,113. Akwai listikin mutane wanda a mace suke, amma ana hidda musu kuɗin retraite, kuma ba wai famun su take zuwa ba wani wuri ba, mutum 172 kenan. Akwai aljannu ma yanzu da ake ba su kuɗin retraite. Akwai wanda an yi dubulan su mutum 11. Sannan kuma carte bancaire, ana zuba wasu kuɗi a banki ga mutane wanda babu su a wurin aiki, kuma ba ma 'yan retraite ba ne, mutum 585. Kuɗin nan bambancin da zai kawo ma Niger shine na cewa kusan miliyan 540 ne bambancin da ake handama da ake cinyewa. Idan wannan tuhuman ta gaskanta, idan da cewa da gaske ne ma'aikatan Kareni sun yi wannan cin amana ga ƙasa, to gaskiya dai kam muna kuma maganar shari'a, ba wai zance ba ne da za a zo ana rufa ma wasu asiri. Kamata ya a fara ɗaukan matakai na kirki na zalunci. Babban matsalar mu yau a Niger ita ce cewa shari'a tana sanyi-sanyi ga azzaluman ƙasa. Corruption, kowa duk wanda ya samu handama yake. Sababi da yasa shine na cewa shari'ar mu bata hukunta a mutane masu handaman kuɗin ƙasa, masu corruption, sai ya zamanto kowa ma ya ga daman sata, sata yake. A ce wai mutum kusan 3,000 fictive, babu su, amma kawai a takarda ne aka rubuta, ma'aikata sun yi kuma kenan wajen shekara nawa suna cin zarafin ƙasa, suna cin wannan kuɗin. Ba zancen su dawo kuɗi ba ne kawai. Gaskiya in dai abun nan ya tabbata, wala ya kamata ya a ba su darasi na kirki dan saura su ma su gani, dan ya zamanto da cewa wasa da kuɗin ƙasar nan a daina shi. Nijar ƙasarmu da arziki, kuɗi suna zuwa, har ma lokacin siyasan kuɗi suna zuwa, amma kullum wani ƙananan adadi ne na mutane da yake handaman kuɗin su suke arziki. Kuɗin talakawa, talakawa suna wahala, suna mutuwa, wasu babu ma ko likita ta kirki, babu karatu, babu hanyoyi. Abu ne wanda ya kamata gaskiya ƙarshen shi ya zo a ƙasar mu Nijar, kuma ƙarshen shi zai fara ne tare da aje shari'a ta kirki a cikin ƙasa. A ƙarshe, Umaru Umbalo, hamɓararren ko mu ce wanda ya ma kan shi juyin mulki na Guinea Bissau, bayan ya tayi Dakar ya samu saɓani da Premier Minister Usman Sonko na Senegal, ya ce zai tayi Congo Brazzaville. Daga Congo Brazzaville haka suka kore shi. A bayani dai da ya hito aka ce sun ce mishi shi ba su yi maraba da shi a wurin ba, ya tayi Maroc. Yanzu daga Maroc ya ce wai ba jin daɗin zaman, yana so ya tayi Portugal. Daga Portugal ma kuma ƙarshen ta kenan zai je wurin abokan shi, ko kuma zai je wurin mai gidan shi Faransa, Emmanuel Macron kenan. Ta yi nan ne ƙarshen destination, ta yi nan yake ganin za su rufa mishi asiri. Yana nuna da cewa in dai baka adalci, ka ci zarafin ƙasanka, to duk yanda ake wahalan nan sai ka yi ta, tunda Allah ba a zalimin bawan shi ba ne. Ƙarshen labaranmu kenan.